To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Asma'un Kanawan Dabo, Baby Nice taku basal gida gida, gari gari, ƙauye birni, loko saƙo, ko ina da ko ina. In dai ka kunna rediyo ko ka buɗe waya kan Allah da za mu karo da kai, za mu kicibis da kai, za mu haɗu da kai, za mu tsaya da kai, za mu tattauna da kai, za ka ji mu, za a ji ka. To wannan haka yake, muna tare da ita kanta bazawara mai labari, gashi nan farin ciki ne, nishaɗi ne, rikita rikita ce, gashi nan dai ana ta faman gwarawa. Eh, sunan wani boka wai shi gwarama. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu. To a shirin da ya gabata mun ji inda ya zo ya ta faɗa yana cewa kina zuwa ki ga yayanki, kuma ki ƙara zuwa ki ƙara faɗa yayan naki, ya ƙara zuwa ya ce daga yin magana kuma kin je kin ƙara faɗa masa, ke kina ganin cewa ai shi yayanki ne zaki iya gaya masa, shi kuma yana ganin cewa ai ya girme shi ma yaushe zai dinga masa irin wannan. To me ya ci gaba da faruwa?
To a wani lokacin da muka yi magana sai ban sake faɗa ma yayana ba, na ƙyale shi da wannan magana. To akwai ranan da yawa na manta wani abu a baya ma ban faɗa ba. Akwai lokacin da na haifi yaro na na uku, saboda an yi aurenta ina da yara biyu, ina da tsohon cikin na uku. Ranan da na haifu sai na haifi yaro na namiji, da na samu yaro na namiji kuma biyun can ɗin ma maza ne. Da na haifu shi kuma baya gari, yayi tafiya, nake ce miki suna abin siyasa siyasa haka a lokacin. To lokacin ma ya tafi ne. Da na je na a wani lokacin da na haifu na kira shi bai ɗaga ba. Na kira shi bai ɗaga ba ƙarfe 3 na dare. Bai ɗaga ba sai na kira ta, take ce min wance lafiya? Nake ce mata ai gashi na sauka. Take ce me kika samu? Na ce namiji. To suna tare da ƙanwata saboda na baro ƙanwatawa da ƙannena da ƙanwata da yarana. Kuma dama in yayi ɗan yi tafiya unguwar da yake ba mutane sosai mukan ɗauko ƙanwata guda ɗaya in ran da zai dawo sai ta tafi. To na bar su a tare, sun kwana a ɗakin ta tare da ƙannena da ita. To a wannan lokacin da na kira ta nake faɗa mata, sai ta kira shi, sai ta kira shi take ce mishi wane wance fa ta haihu? Sai ce me ta samu? Ta ce to ita kwa dama tana haifan wani abu ne bayan maza. Sai ce mata a'a ki yi haƙuri, me yayi zafi? To wannan tun daga wannan lokacin sai ta daina min magana.
Wato tana haifar wani abu ne banda maza?
Eh, kuma ita lokacin fa tukunna cikin ma da take da shi ko wata 4 bai kai ba.
Shi ne ta fara wannan zantuttuka.
Eh, sai ta fara maganar nan. To ni a wannan lokacin ƙanwata ya take faɗa mun, wance na ce na'am, take ce min kin ji abin da wance take faɗa, ce kai da Allah ke kina da shirme. Ni na san za ta iya faɗa ɗin. Sai na ce ke kina da shirme, sai ban kula ta ba. Aka zo hidiman suna, aka gama suna, ya bata mun magana. A'a, ni ban san me yasa bata mun magana ba. Na fito tsakar gida, baban yaron namu ya fita. Na fito tsakar gida yaro na yana kuka, na zo na ɗauke shi yaro na na biyun. Na shiga cikin ɗaki, shiga ɗaki da zan yi kawai sai na ga ta biyo ni. Ta biyo na zauna a falo, ina zaune akan kujera, sai ta zo tsaya a kaina tana irin jijjiga, irin mutum yana faɗan nan da ta riƙe kunkumanta tana jijjiga. Na ce wancan lafiya? Sai ta ce min in faɗa mata nan gidan ubanta ne ko gidan mijinta. Na ce to.
Irin wai ba lafiya ɗin.
Eh, na ce me ya faru?
Kaskano yake ko me kike faɗe ya taso?
Lafiyan ta kalau ma lokacin, kawai rashin mutunci ne ta fara min wai dai in faɗa mata. Na ce to ni dai ban san me na miki ba. Ki zaɓa me kika ga yafi miki. In gidan babanki ne wala ba'asa, in gidan mijinki ne duka yanda kika zaɓa shi yafi miki. Sai na faɗa mata haka nan, sai ta ce min wai to gidan mijina ne. Nace ashe kin sani ma kike tambaya na? Sai na ce mata to ai shikenan, saboda ni matsoraciya ne a lokacin, sai na tsorata, sai na tashi na yi ɗaki. Da na yi ɗaki, shiga ɗaki da zan yi a wannan lokacin.
Ta fi ki girma ne?
Ba ta fi ni ba, kawai dai ni ban saba yin faɗa ba ne, ni ba na faɗa ne kwata-kwata ni. Sai ta bi ni ɗaki, bi na ɗaki za ta yi ta bi ni can cikin ɗaki. Ina shiga na zauna bakin gado kawai juyawan da zan yi sai na kalle ta a kaina. Na ce ya dai? Wai eh, sai in faɗa mata me na ga hannunta da wuƙa a wannan lokacin. Sai na ce mata yanzu eh wuƙa hannunta. Da farko ma ban kula ba, a'a farkon akwai a hannunta ne, a'a da na shiga cikin ne kan na ƙarasa ta shiga ta fita ta je ta ɗauko ban sani ba. Kawai na ga hannunta da wuƙa. Sai nake cewa da kika biyo na ɗaki da wuƙa me zaki mun? Sai ta ce min wai kashe ki zan yi. Na ce kashe ni kuma? Wai eh in ta kashe ni sai me?
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Na ce in kika kashe ni sai me? Ta ce eh. In kika kashe ni sai me? Ta ce eh. Na ƙara ce mata in kika kashe ni sai me? Ta ce eh. Ya na ce ban san da me kika zo ba, Allah ya baki haƙuri. Saboda na tsorata kuma mu kaɗai ne a gidan, kuma sannan in ba ta sama zaka hauro ka buɗe ba dole sai an je an buɗe ma gidan. Sai na tsorata, na tashi a gabanta sai na ɗauki jariri na na goya. Na kama yara na na riƙe, sai ta ga dai alamun fita zan yi sai ta fice ta ɗakin jikinta yana rawa. Ko ta faɗi magana ita ma kawai ya zo mata ne ko me na gare jikinta yana rawa.
Ai wani jikinta yana rawa tana da ta taho da wukarta.
A'a to sai ta fita, ni kuma sai na rufe ɗaki na na sa ki sai na fita waje. Idan na fita waje sai na babanmu na fara kira a waya. Da na kira bai ɗaga ba sai na kira shi. Da na kira shi sai nake cewa to ni fa ba zan iya ba. Na ce abubuwa ni ban san me na mata ba, sannan kuma ta ce min wai in ta kashe ni sai me? Na ce ni ban san me na mata ba a rayuwa.
Ta zo da wuƙa.
Eh, saboda lokacin kuma yana nan ya fita wurin aiki, sai ya ƙara kiran babanmu, babanmu ya ɗaga yake cewa ai na kira shi shi ma yanzu yake ta kira na ya ji ina waya, sai ce to da Allah baba ka samu mu a gidan akwai matsala. Kin san da ya zo me ya ce?
Shi fa damuwansa ba wai me yasa ta ce za ta kashe ni ba. Damuwansa meye dalilin da yasa ba zan jira shi a cikin gidan ba sai na fita kofan gida.
A a a.
A wannan lokacin sai ran babana ya ɓaci. Bai dai nuna musu ba, sai ya tafi yake ce a sama mu ki ji wani wai har zai ce wai idan har me yasa wance za ta faɗi ta ce zai faɗa ya ce wance me yasa ta fita waje, ba ma me yasa wance take yunkurin kashe ta ba, ita ta faɗa da bakinta.
Kuma gashi ƙoƙarin kashe ta za a yi.
Sai mama ta ce mishi ka yi haƙuri, kila ɓacin rai ne. Ya ce a'a, ba ɓacin rai, ya za a yi ta ce ma tukunna wai za ta kashe ta? Nace ta san meye kisa kuwa? Sai ya ce "Kai dai ka yi haƙuri wani, watakila akwai abin da ya haɗa su ne." Mama take kakkauda mishi wannan magana a wannan lokacin ma. Bayan wannan, bayan kwana 2 har yanzu sai ta ƙara zuwa. Bayan ya tafi wannan lokacin shi ma ya ƙara tafiyan abun su na wancan ɗin da yake yi ne da na faɗa a baya, suke yawan zuwa suna zuwa siya siya sun sunna. Ta ƙara shigowa kaina, wannan shi ma zan ɗaura abinci ne. Ba abin da na mata, kawai nema na take da rigima. In ta neme ni ba kula ta nake ba, to in ta ga tunanin ko in ta ɗauki makamin tana tunanin zan kula ta, sai ta ƙara shiga da makamin kaina.
To.
Na ce mata to ni kan me kike nema da ni ne? Kafin ta shiga tukuna da farko ina zaune a baranda na ne, ƙofar ɗaki na nake, sai ta bi ni da makamin. Ni kuma da na hango ta, yara na duk sun tafi makaranta, sai na shiga ɗaki na, daga ɗaki sai na shiga ban ɗakin ɗaki na, na rufe kaina. Da na rufe kaina, Allah ya taimake ni, kuma dama ina da yawan riƙe wayana a hannuna, kan ka kira ni ka ji wayana baya kusa da ni ba da wuri ba.
Tana hannun.
Yana hannuna. Nake cewa to wannan me take nema da ni? Na rufe kaina a ban ɗakin. Kamfanin waya na kira, nake cewa dan Allah su taimaka mun da kati, bani da shi, ina so zan kira kishiya ta ce za ta kashe ni.
To.
Sai su kashe a wannan lokacin. In suka daga, duk maza ne suke daga a wannan lokacin, sai su kashe. In san ana kira ai su ce irin taimakon da za su maka ko an dan maka wannan, sai in kira su, in suka daga, in namiji ya daga, an na tambaye, sai su kashe.
Na gaggawa, na gane.
To ƙarshen kira
To amma shi amma ita ta shigo tana cikin ɗakin ne?
Da ta ga na rufe kaina a ban ɗakin sai ta fita.
Na gane.
To ni da na kira wannan wayan, mace sai ta ɗauka na ƙarshe, take ce min kishiyar ki za ta kashe ki kuma. Nace wallahi. Tace kina ina? Nace ina ban ɗaki na rufe kaina. To dan Allah kar ki buɗe kanki. Nace mata ba komai, ba zan buɗe ba yanzu ma, ina son katin da zan kira gida ne. Sai ta turo min ₦50. Sai ta ce min, sai ta ƙara kira na, ta ce min dan Allah ki kira su, wannan ai hatsari ne a barki ke da ita a gidan.
Sun taimakon gaggawan kenan na 50.
Nace Ta bani ₦50 ta turo min, ta ce ai wannan zai ishe ki flashin. Ni a wannan lokacin ko ₦1 ta turo min, ai gaba ɗaya jikina rawa yake, ina so in kira waya ne a lokacin. Sai na kira shi, sai ke ce min bari yana zuwa. Ya kira kanin sai ya ce ya zo. Kanin shi sai ya kira babana suka taho da shi. To a wannan lokacin da babanmu ya ce ba zai yarda ba, ya ce kullum tana kira nan kashe ni. Ya ce bai san abin da zai faru a baya ba, shi gaskiya ba zai iya ba wannan kes ya ce ba zai yiwu ba.
A gaba.
Ya ce wata rana za ta iya illata ta, yau ta ce za ta mata, gobe ta ce za ta mata. Ya ce ba zai yiwu ba.
Duk an samu an kuɓace wata rana.
Eh, ya ce wata rana za ta iya mata.
ba a san ta ina za ta ɓarko ba.
Eh, ya ce sannan da makami take shiga kanta. Ya ce gaskiya wane ya dawo a yi magana. Ya ce shi zai kai wurin ma'aikata a sa hannu, duk abin da ya same ni nan da shekara 10 ita ce. To he ta tsorata a wannan lokacin. Mijin da ya zo shi ma a wannan lokacin sai ya mata ba daɗi. To da ya mata ba daɗi a wani lokacin, washe gari da safe da yake dare yayi, sai ta haɗa ta tafi gwanan garinsu. Ba ma garin su tafi, garin yayanta. Duk da a ce garin su ne, tun da wurin dan uwanta ta tafi. Da ta tafi, bayan kwana ɗaya biyu sai ta dawo. Ran da ta dawo, yayarta washe gari ita ma sai ta zo. Ran da yayarta ta zo ta, a ranar da yayarta ta zo washe gari da safe ta koma, ni dai ban san me ta zo yi ba. Ƙarya da ciwo in je in mata sharri, ban san me ta zo ta yi ba. Amma tun daga ranar da yayarta ta tafi, in dai na ji ko ƙaran motarsa ne ya taho a lokacin fa, tun daga lokacin da ya kai ta tasha yayarta ta ya sa ta a mota ta tafi, in na ji ƙaran motar shi ya zo ko kuma shi ya iso ko ya shigo gidan, sai jikina kama karkarwa. In na fara rawa sai in faɗi in suma.
To,
A wannan lokacin in na suma, in na dawo hankali na kuma a wannan lokacin kwata-kwata ba na so in ji muryan shi, ba na so na gan shi, ba na so ya yanko inda nake kwata-kwata. In kin ga hankali na ya kwanta, sai na ji an buɗe mar gate da safe ya tafi.
Ya fita.
To ni ban san dalili ba, ba zan ce ita ta mun ba gaskiya, saboda ban gani da ido na an mun ba.
Eh, amma dai ke
kuma a wannan lokacin na san tun daga ran da yayar ta zo ta tafi, tun daga wannan lokacin abin ya fara faruwa. Muka yi wannan, kanwata ta zo za ta yi aure, na tafi gida. Na tafi gida an yi bikin kanwata, lokacin kuma yara na biyu da goyon na ukun nan duka a wannan lokacin. Na je an yi bikin ana wawwatsewa. Kin ga mu na gida ai ba za mu tafi kamar yadda kowa yake tafiya na gun biki ba. An wawwatse irin su wanke wanke su waye dai haka za a yi. Sai nake cewa mamanmu a haɗa to mu samu mu yi, in muka yi sai in tafi. Babanmu ya ce duk mu watse ranar Monday, ya ce duk mu watse duka mu tafi. Ya ce mu tafi. To ni da muka tsaya muka yi wanke wanken, kuskuren da na yi ban kira shi da wuri na ce mishi ni fa zan zauna a gida na gama aikin da zan yi ka zo ka ɗauke ni ko kuma ka turo wani ya ɗauke ni ba. Tunda lokacin ƙarfe 6 yana yi ba a mashin, sai dai tasi ko kuma in kana da abin hawanka. To a wannan lokacin sai na muka zauna muka yi aikin da ya kamata. To ni da muka gama a wannan lokacin sai na kira shi, da yake wurin aiki na shi dab da gidanmu ne. Ya ce ka turo wani man ya zo ya ɗauke ni ya kai ni gida. Kaman yaya gida? Ya ce mishi eh, Babanmu ne ya ce kowa ya tafi yau, dukkan 'yan gidanmu, yaranmu da muke gidan, ya ce kowa ta tafi gidanta. Na ce shine na ce bari in kira ka kuma tun ɗazu akan zan tafi. To an tsaya mun yi aiki ne tunda ya ce mu tafi, muka tsaya muka gama aikin, mun yi tunanin za mu kai gobe, sai ya ce mu tafi. To shine muka tsaya mu gama komai sai mu tafi.
Shi yasa ko kuka makara.
Eh. Eh, muka makara. Shine sai muka na kira ka na ce ka kawo wannan ya zo ya ɗauke ni, ka turo shi ya zo ya ɗauke ni. Sai ya ce mun wai a'a, mai na wannan mota na ba mai. Sai na ce mishi shikenan. A lokacin nan kuma babanmu ya riga ya ce in tafi, shi kuma ya riga ya fita, ina tsoron ya zo ya same ni ban tafi ba. Kuma tun bayan la'asar ya ce mun in tafi, ba ni da hujjan da zan faɗa mar. In na ce mun tsaya gyare gyaran cikin gida, zai ce iyayen namu fa. Amma a matsayin mu na 'ya'ya mata ai ba za mu ce za mu bar iyayenmu da aiki ba, dole za mu ce za mu tsaya mu. Amma mazan ba za su fahimta ba, za su ce ai da gangan na ki tafiya, zai ce ban tafi ba. Sai na fita, hannuna ga akwati, ga yara na biyu, ga ɗaya a bayana, ga irin bakon da na ɗan sa kayana masu datti da na yara na. To ban samu mun shirya ba, an ce mu tafi. Na fito bakin titi na rasa yadda zan yi, na samu wani mai mashin, shi ma ya latti bai tafi ba. Sai ce mun cabɗe, sai dai in kai ki waje kaza idan na ijiye ki, saboda wurin kin san akwai checkpoint. Sai na ce mishi akwai kan, ya ce ba zai yi mu wuce ba, zan ijiye ki a wurin ki tsallaka ba abin da za su miki. Na ce mishi eh, ba za su mun komai ba inda kafa ne. Ce in kin wuce gaba ko ta unguwa sai ki shiga. Na ce mishi na gode. Sai ya ɗauke ni. A wannan lokacin da ya ɗauke ni mai mashin ɗin, da ya je ijiye ni, ijiyen da zai yi nan na zo ni kuma titin irin mai biyun nan ne, sai na rasa yadda zan, ga yaran nawa duka ƙanana ne, akwatin zan ijiye da kayan tsallakar da yaran, na tsallakar da su, a ina zan baro su in dawo in ɗauki kayan? Na rasa yanda zan yi, na fi minti 10 a wurin nan.
Kina tunanin
Ina tunanin na rasa yanda zan yi, kaina ya kule, na rasa yanda zan yi a wannan gurin.
Ba mutanen da su taimaka miki a
Kawai kaina ya kule ne a wannan lokacin gaba ɗaya, na rasa yanda zan yi ne. Na kai kusan minti 10 a wurin Kawai in dai tunani ya shiga kanka gaba ɗaya sai lissafin ka ya ɓace.
Lissafi ya kuma ƙwace miki a wannan.
Na rasa yanda zan yi.
Kuma kin ga ke lokaci da dama kina da wancan damuwa.
Ina da wancan damuwan don kullum yana sa ni damuwa kan wannan damuwan a raina.
kin ga
Don babu ran da zan ce miki na yi bacci ba tare da na zub da hawaye ba a wannan lokacin. Na rasa yanda zan yi, sai na ga wani mai nafiya ya bullo daga nesa can. Ya zo shi ya ce min ina za a kai ki? Na ce mishi unguwa kaza. Sai ya ɗauke ni. Mun je za mu wuce sai sojan nan ya tsaye da mu. Akwai wani soja da suke checkpoint ɗin, sai ya tsaye da mu. Ya yi wasa a yaro na har ya ɗauki kuɗi ya bashi. Ni da duk ban mar magana ba, hannuna a fuska na yi tagumi a cikin mashin ɗin ma. Ya kai na da ƙofar gida. Da na ɗauki kuɗi zan bashi sai yake ce mun ai wannan sojan ya bashi. Na ce ya baka kuma? Sai yake ce min ai shi ya kira sa musamman a waya ya ce ya zo shi akwai fasinjansa zai kai. Na ce fasinjan ka? Fasinjan sai ya ce min kin san shi ne? Na ce wallahi in ba kama hannun yaro na da yake mar wasa ban taɓa kallon shi ba. Ya ce wallahi ina kwance kuma a gida ya taso da ni ya ce in zo akwai fasinja.
Tausaya muku da yi kawai.
To a wani lokacin maganar nan da mutum ya faɗa min nan da na tafi gida sai na sa kuka. Na ce mijin auren ka ya kasa taimaka maka. Amma sojojin da muke ɗaukan su marasa imani. Gashi nan su ne suka zo suka taimake ni har yasa aka kawo ni har ƙofar gidana. Na ce mijin ka ya kasa taimakon ka, sai na sa kuka a wannan lokacin nan ma. To da na shiga ɗaki can sai ya dawo, da ya dawo da daddare lokacin zafi ne, na shimfiɗi a baranda na ta lungu. Ta sa abinci, ni ta ban abinci na ce baran ci ba saboda raina a ɓaci a lokacin nan. Sai na ga bai yi tunanin ya yanko inda nake ba kwata-kwata, kuma ya ga ɗaki na a buɗe. Sai na yi gyaran murya irin dai alaman dai in nuna mishi ina nan.
Kina na eh.
Bai kula ni ba. Na yi dai duk bai kula ni ba, sai na tattari yara na an kawo ta, sai na shige ɗaki. Na kira abokinsa he nake faɗa mar. Da na faɗa abokinsa sai yake ce mun wance, na ce na mai ce ki tsaya zan kira shi a waya. Da ya kira shi a waya ya ce wai ai na ji ta har ta mun wani wayo, duk maganar da ke faɗa mar ina jin shi, ta mun shi sign, ta mun signing ɗin tari kuma na ji ta. Ba zan je ɗakin nata ba, ban yi niyan shiga ba yau. Yau ban yi niyya ba.
Au, sai dai kina ji?
A ina ji. Wundan ɗaki na a buɗe. Ta setin inda suke a tsakar gida suke a zaune. Sai abokin nashi kira ni, kin san me wance ki haƙuri? Na ce a'a, ba sai ka faɗa min ba. Na ce duk maganan da ya ɗaga murya kuma na ji shi. Na ce wani na gode. Kawai na faɗa mara haka, na ce ni na gode kawai, kar ka damu. Wance karki ce komai. Na ce mishi na fa gode. Na ce kar ka damu, na gode. A wannan lokacin na ce mishi na gode. Na kashe wayana. Wannan wance karki magana fa. Na ce da zan yi magana da na jima da masa ai. Na ce kar ka damu. Na kashe wayana. To babana a wannan lokacin sai ya kira ni a waya saboda ina ga abokin nashi ya kira babana. Wance idan kika yi magana fa ban yafe miki ba. Na ce babu, kar ka damu, ka daina ce
Saboda aikin hankalin su wataƙila ya damu ka a ce shi ya gaya miki da abin da kuma ke kika ji da kanki.
Na ce ka daina ce mun baka yafe ɗin nan ba. Na ce tsakanina da kai ba haka. Na ce ko ba ko wani ka turo ka ce mun magana akan irin wani abun ka san ina yi. Na ce babu, kar ka damu. Na ce kar ka damu. Muka gama wannan kes ɗin shi ma bayan kwana 2 har yanzu ta zo ta na yi girki wai ba zai kwana ba. Ba zai kwana ba. Ni kuma ranar sai na ce wallahi ba zan iya ba. Ba zan ɗauki wannan abun ba. Na ce ba zan ɗauki wannan abun ba. Lokacin shi kuma na haifi yaro na na huɗu. Ƙaramin yaro na na huɗu. Na ce ba zai yiwu ba, yaron na kwata-kwata lokacin ma bai wuce wata 3 ba. Na ce ba zai yiwu ba. Bai ma kai ukun ba. Ya ce min na ce ba zai yiwu ba. Suka ce a'a. Na ce ba zai yiwu ba. Aka kira babana a ranar he na butulce wa babanmu. Babanmu ya kira ni a wayana na ki ɗauka. Ya kira wayansa.
Na ƙi amsar wayan, ya buɗe handsfree ya sa mun a kunnena, na toshe kunnena da hannu. Na ce ba zan yi magana ba, ba zan ji ba. Duk maganar da babanmu ya faɗa ban ji ba. Suka gama, babanmu sai ya ce mishi ka je ku kwanciyar ku, insha Allah ba abin da za ta ce. Na ce shikenan. Suka je suka yi kwanciyar su a wannan lokacin Suka je suka yi kwanciyar su saboda shi yana kaman baban namu ai idan ya mun magana kawai shi kenan ba matsala.
A girkin naki.
To da suka je suka yi kwanciyar su
Kuma ka rinka magana akan ba daidai ba?
Eh, babana da ya mun magana suka je suka yi kwanciyar su a wannan lokacin. Ni kuma a wannan lokacin sai na tashi. Ana ruwa ne ma wannan lokacin rana. Ana ruwa irin daidai wannan watan ne marka markar ruwan nan da ake yi, sai suka je suka yi kwanciyar su. Ni kuma a wannan lokacin sai na tashi na fita. Kuma lokacin ga 12 ya wuce. A lokacin ni tsoro ma ya fita a raina, gashi dai ni matsoraciya ne, amma raina ya riga da ya gama ɓaci, tsoron ya fice min a cikin zuciyata, kawai na fita. Da na fita sai na rufe su ta baya. Da na rufe su ta baya na tafi, na je akan zan tafi gida kuma ban ɗauki jinjirin nawa ba. Na bar shi saboda naga ana ta ruwa kuma hannuna ba lema, bari in tare kaina saboda abin da zai in taimaka min ya tare min ruwa. Sai na ajiye jinjirin nawa na fita. Na ɗau hanya zan tafi, karnuka suka tare ni. Da suka tare ni na samu gindin wani masallaci, sai na dawo ta baya karnukan kafin na ƙarasa wurin su sai na dawo ta baya. Na samu gindin masallacin na zauna. A haka har na yi bacci.
A gindin masallacin?
Na yi bacci a nan na kwana ana ruwa.
Dole ma na yo rikicewa, mafita nake nemuwa. Ƙaddara ce ko ganganci.
A wannan lokacin ana ruwa a nan na kwana.
To.
Washe gari da safe na dawo. Akan dawo wanda na yi na zo zan ɗauki yaro na in tafi da shi, sai na buɗe su. Da sassafe dan ana kiran sallar asuba na dawo. Na buɗe su, buɗe sun da zan yi na shiga zan ɗauki yaro na, sai na sami yaron a hannun da na ce mata ba ni shi, ta miƙo min shi, da ta miƙo min shi a wannan lokacin. Ashe shi a wannan lokacin sun riga sun yi waya da yayana, yayana yana unguwar da nake. Yake cewa ina shigowa ya mishi waya. Ai ya san dole tunda ban je gida ba zan dawo, kuma ban ɗauki yaron nan ba dole zan dawo. Ina shiga cikin gida, yayana zuwan da zai yi sai na ɗauko yaron zan fita. Kawai sai na haɗu da yayana a ƙofan gida. Da na haɗu da yayana a ƙofan gida, yayana sai ya shigo gida. To abin da suka min kenan, babban abin da suka min kenan, na kasa wannan mantawa da abin a raina shi kuma kenan. Yayana shigo wanda zai yi. Akwai almajiran da suke zuwa su mun wanki, su min da irin suna taya ni abubuwa haka, kuma ita ma tana gidan. Yayana sai ya zo da bulala a hannunsa, bulala ya zo.
Bulala?
Abin da tunda nake ko uwata da ubana ba su taɓa mun ba.
Subhanallah.
Yayana zo da wannan bulala a hannunsa, kuma bulalan ma fa ba ƙarami ba fa. Kawai ya kama dukana. Wai sai ya illata ni, ya kama dukana a wannan gurin, duka ya mun sosai na fitar hankali sai da na suma.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Kai. To ya kika da yaron da yake hannunki, karɓar sa aka kenan?
Sai da na suma shat. Karɓansa suka yi, ya karɓe shi, shi baban nasu ya karɓe shi ya mun duka a wannan lokacin. Ni ko a makaranta ba duka na ake ba. Ya zo ya mun duka.
Ki daina kuka.
Ya mun duka a wannan lokacin. To wannan dukan da ya mun shi ya tsaya mun gaskiya a raina. Dan ina ga a wannan lokacin na fi sati bana iya cin abinci.
Saboda dukan da aka. Da kin ga duka ne a gaban misali za a ce ga abokiyar zama, ga waye an zo kuma.
Saboda ni Sai nake ga kamar tozarci ne a wannan lokacin. Ya dake ni sosai na fitar hankali. Wai sai da ya bari yayana ya gama duka na wai sai ya ce wai wane ka bar ta haka ya isa.
To.
Sai ya hana dukan nan da ya mun. Ya miƙo min yaro na, to tun daga lokacin nan na daina cin abinci tukunna. Ni kawai ni a wannan lokacin so nake na mutu kawai, ina ga kamar shine hutu na, haka kawai nake ga a wannan lokacin. Ya turo min in ta dafa abinci za ta kawo min. In ran girki na ne zan dafa abincin zan miƙa musu amma ba zan ci ba. Kuma wani ikon Allah ko yunwan ba na ji. Ni dai abin da na sani na san ina shan ruwa amma abinci kan na daina ci a wannan lokacin.
To.
Saboda a wannan lokacin har da kansa sai da ya ɗauko abinci ya kawo min ya ce min ki ci, na ce baran ci ba. Ya ce me yasa wance ba za ki ci ba? Na ce da kana so in ci abinci ba za ka min abin da kake mun ba. Na farko ka haɗa ni da uwata da ubana. Babana tun da nake da shi yana alfahari da ni. A kaf gidanmu babanmu ko saƙo ya aiko min akan cewa kan na yi abu ba zan yi ba. Amma kuma yanzu kai ka haɗa ni da babana akan cewa duk abin da ya mun za ka cutar da ni, sannan za ka haɗa ni da babana, sannan kuma ni ban isa in yi walwala a cikin gidana ba. Yarana ba su isa su sake da kai ba, matarka ba za ta bari ka sake da 'ya'yanka ba. Ni kaina ko abu nake buƙata sai dai in je wurin kishiyata. Ban isa in zauna da kai ba tun da kai auren nan ka faɗa maka taɓa zaman minti 5 a ɗakina ba ka taɓa ba.
A tun da ya aro na shekaru ba?
Tun da ya aure ta bai taɓa zama a falo na minti 5 ba. Na ce ba ka taɓa yi ba.
In dai ba rana iya kwana ba.
Ran kwanan nawa ma sai na yi bacci tun da ai dole na tun ina jiran shi har na fara ina yin bacci ba zan wannan ɗin shi ba.
Ba ki iya jiran ba.
Sai na yi bacci sannan zai shigo.
Ki daina kuka, ya haƙuri.
Sai na yi bacci a wannan lokacin zai shigo. Na ce to ya kake so na yi? Kai na ce ka sallame ni, ka ki sallama na. Ka daina haɗa ni da iyayena, ka ki ka daina haɗa ni da su. Na ce to ya kake so in yi da rayuwata? Ya kamata ka zaɓi abu guda ɗaya. In so na ne ba ka yi, ka sallame ni. Ba wai ka rinka haɗa ni da iyayena, ka sa iyayena su rinka kallon baƙina ba. Ce ni ba na son ina ɓata wa iyayena rai, amma kai kana ja ina ɓata musu rai. Sai nake ce mishi a wannan lokacin, nace duk abin da ya faru tabbas kai ne. Nace duk abin da ya same ni kai ne. Ka hana ni farin ciki, ka hana ni walwala, ka hana ni mu'amala da iyayena. Na ce Allah zai saka mu tsakanina da kai. Sai a lokacin ya ce min ki yi haƙuri ki ci abincin ne. Nake ce mishi wallahi baran ci ba, bana jin yunwa. Ya tafi. To a wannan lokacin ne sai ya je ya samu babana, saboda ya matar ta faɗa mishi, ta ce ta yi kusa kwana 6 tana kai mu abinci haka take ɗaukowa. Kuma ko abin karyawa na haɗa tana gani bana ci. Ya tsorata ya je ya samu babana. Babana ya zo ya mun magana akan cewa bai kamata ina kaza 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 ba. Nace to baba ya zan yi? In ya mun abu nace zan taho gida, ka ce mun in na taho baka yafe mun ba, kuma in na taka gidanka sai ka tsine mun. Shi ina zaune a gidan shi ba farin ciki, ba walwala, sai dai rayuwa ta kullum a cikin ɗaki. Shi kai kuma ka ce kan na zo gidanka. Nace to baba ya zan yi? Ni ban san yadda zan yi ba.
Rana zafi inuwa.
Eh, nace ni ban san yadda zan yi ba. A lokacin nan babana ya ta mun faɗa. Na biyu har yanzu again da na tashi fita ranar da suka mun abu da daddare, shi ma ta hana shi kwana a ɗakina. Da safe shi ban fita da daddare ba ranan da safe na fita, don har ga Allah a lokacin nan tafiya da na niyan yi ba wai zan tafi in dawo ba ne, saboda babana ya ce kar na zo gidan shi. Shi ya ce kar na zo gidan shi, shi kuma ba farin ciki gidansa. Kawai sai
Shi ma girkin naki ne aka ƙara wannan?
Eh, shi ma a girki na ne aka ƙara wannan.
Ka ce ba zai kwana ba?
Eh, ba zai kwana ba. To sai na bar su da daddaren suka kwance su, saboda a lokacin na gama shirin abin da zan yi ne. A lokacin na tafi na ɗauki yaro na na baya na ce zan tafi da shi. Na ɗauki abubuwa da yawa. Ni fa a lokacin kawai na gama shirin ni komai ma zai faru ya faru. Har ga Allah a lokacin Allah ne ya kare ni. Akwai wata ƙawata da muka yi rayuwa da ita a makaranta. To yarinya irin ta zama mara ji ɗin nan haka. To muna yawan gaisawa da ita lokacin da abin ya same ni kenan a lokacin nan. Ta karɓi namba na a gun babata, muna yawan gaisawa da ita. A lokacin shi nake faɗa mata ga abin da yake faruwa da ni. Take ce min to me yasa zaki zauna a gidan auren? Nace mata ni na kusa barin gidan. Kin kusa barin gidan? Nace wallahi na kusa barin gidan. Kina wani gari? Sai take faɗa min garin da take, saboda baba na hana ni zuwa gidansa. Yayansa ya rasu inda zan je. Yayana na je gidan shi ba bari na zai yi ba. Na rasa inda zan yi, kawai sai nace mata zan turo miki kuɗi ki kama min ɗaki ina zuwa.
Ta kafin a kama miki ɗaki, mu dai ga lokaci ya kama mu shi ma. Masu sauraro, mu tara a shiri na gaba.